Assalamu alaikum. Na fata kowa lafiyan shi. Ba wani dogon surutu na zo in yi ba. Kuma ba neman fitina ba ne. Ni kawai I just want to in jawo hankalin manya, gwamnatin tarayya, 'yan majalisa, gwamnoni da sauransu, duk waɗanda aka ɗora musu responsibilities na mutane a ƙarƙashinsu, da su ji tsoron Allah. Wallahi su ji tsoron Allah, su kuma tuna mutanen da suka saka su a wannan gurin. Ana ta magana akan ƙara wuta da ƙara mai da sauransu. Wayannan duka policies ne da daman they've been on ground. At the end of the day, daman sustaining some of these things is never gonna happen. We all know that. Anybody that is sensible knows that. But the thing is, the level of poverty, talauci da yake Nigeria, ban san Southern Nigeria ba saboda ni gaskiya ba daga can nake ba. I'm going to talk on behalf of the Northern Nigeria. The level of poverty, talauci da ke mu, gaskiya fi sabilillahi abun tausayi ne, abun a tuna ne. Don Allah dan Annabi a duba talakawan nan, a nemi yadda za a fi kawo musu mafita. Ko me zai faru, ya zamanto dai abincin da za su ci ma cikinsu suna samu, komin kaɗan ɗin shi ne. Kar mutane su kwana da yunwa. Jama'a, dan Allah dan Annabi, dan Allah ku tuna mutanen nan. Kar ku ce wai a bayan wuya sai daɗi, bayan waye wannan, bayan duka masu faɗan wannan abun, ba wuyan da muke sha jama'a. Ko ya kuka ƙara man nan, ko ya kuka yi mai nan, da yawanci mutanen da suke saman nan ba abin da zai same su ba, amma mutanen da suke ƙasa da su, ba mota ne da su ba, ba mashin ne da su ba, ba kuɗin komi ya hau. Dan Allah gwamnati ta duba wannan abubuwan, a neman 'yan kasuwa a musu magana su san yadda za su na ƙara kuɗaɗen abubuwan nan. Akwai mafita, ni ba zan yadda wai babu mafita ba a cikin wannan bala'i da muke ciki, wai mutane su ce mene mafitan, kowa sai ya sha wahala. Ni wallahi ban yadda ba. Akwai yanda za a yi, akwai yanda za a yi a samu mafita ma talaka a Najeriya. Ta ya za a ce kullum kowane masifa aka tado da sai talaka? Talaka wannan hada dan tara nairan su ɗari ɗari baba suka tuttura ma campaign ɗin nan. Saboda Allah dai da Annabi, dan Allah dan Annabi a duba su, a duba su. Mu kan mu ba mu san ma me za mu ce ba yanzu. Wallahi kwana nake ina tashi da wannan abin a raina. I wish there's something I can do individually that I can do to help the situation of the poor people in this country. It's unbearable. It's unbearable. It's a shame. And I don't understand how every government comes and says, "Oh, we've done our best." And literally, the poor man doesn't see any better. How? How can we accept this? How can this be a normal thing in a country where people claim to be so religious? People claim to be so pious. You talk and people just come out from nowhere and defend a lie. Like, oh my God, I just don't understand what is happening in this country. I wish we could just wake up one day and things have changed, like literal change. Please, please, this is not putting anybody under the bus. This is not saying that, oh, we're not grateful. Alhamdulillah, alhamdulillah. The insecurity, we would never say it's just the way it was. But the more people get hungry, the more people want to harm one another. It's a human thing for you to just be angry when you're hungry. Please. We know that there are many people that are supposed to be blamed, not just the president. A lot of people just take blames and put on the president. The reason why we do so is because we believe he's the only honest person. And some of these things, he should see them and correct them. All these governors and legislators and whatever, they all look up to him, and I strongly believe they're still afraid of him. And he can do something to change this. Baba Buhari, dan Allah, dan Annabi. Ni na san ma baka jin mu yanzu. Tun wallahi na rantse da kana ji da ba haka ba. Ni ban san ma me yake faruwa ba. But gaskiya fi sabilillahi talaka yana cikin bala'i. And that's just the truth. If people don't say this, People need to come out and say this. People need to see this. Dan Allah, dan Annabi, ku taimaki talaka. Ku taimaka, ku ne kuke cikin position na taimakon su. Mu ba mu, the only thing we can do is this little that we can do to the people that are around us. We can't do more than this. Please, help these people. Everything has skyrocketed. Every single thing, down to hatsi. What would they eat? Har gari ya yi tsada. Dan Allah a taimake su. Dan Allah, dan Annabi. Ku taimake su ba don mu ba. Dan daraja Annabi, don kuma tunanin ko za ku shiga aljanna. Akwai rahaman Ubangiji. Allah ya sa mu dace. Jama'a, ko kuma wanda duk muke da ɗan abin hannu ko mun kankantan shi, a taimaka, taimaka. With food, abinci, da Allah da Annabi, a taimaka ma mutane. I don't know what else to say.